To, dukkanin wani ɗan jam'iyyar APC jihar Kano wanda yake kuka da dawowar Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyyar APC, waɗanda ba sa ƙaunar su ga cewa ana ma tattauna batun cewa Rabi'u Musa Kwankwaso zai da jam'iyyar APC, to ku zo ga wani babban albishir gare ku. Ko shakka babu, a kwanakin baya social media ta ɗau ɗumi, teburan mai shayi sun ɗau zantuttuka, lungu da saƙo, kurɗa-kurɗa, duk inda ka shiga wannan zancen ake yi, tun daga kan 'yan APC har zuwa kan 'yan Kwankwasiya. Ana tattauna batun dawowar Rabi'u Musa Kwankwaso cikin jam'iyyar APC. Duk wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano baya ƙaunar wannan zancen. Duk wani ɗan jam'iyyar APC da ya san ciwon kansa a jihar Kano baya ƙaunar Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo jam'iyyar APC ta kowane irin dalili. Saboda kowa ya sani zuwansa ba alheri bane ba. To jama'a, yau dai Rabi'u Musa Kwankwaso has broken the silence. Ya maganti yau. Ya kuma faɗa da manyan baƙi ba zai dawo jam'iyyar APC ba. To amma fa ya kamata mutane su sani akwai fa maganar dasa jam'iyyar APC. Amma dalilin da yasa yau ya zo ya karya wannan batun da ake ta yayatawa cewa zai da jam'iyyar APC, wuta ya ji, ba dan Allah bane ba. Ba shi da jam'iyya ko kwara ɗaya yanzu a Najeriya. Shi ba memba bane ba na kowace political party, kuma dole sai ya nemi jam'iyya. Kuma muna so mu gaya masa cewa idan har ya kai jagoran da yake kallon kansa, yana jin kamar ya fi kowa iyawa, ya fi kowa tasiri, to dan girman zatin Allah ya sake ɗauko wata sabuwar jam'iyyar ya ce zai takara a cikin ta 2027, su koma da shi da Abba. Wuta ya ji a nan ɗin ma babu. Na farko, ba zai iya kallon Bola Ahmed Tinubu dan bai da idanuwan iya kallon sa. Ya kira shi mai yoyon fitsari, ya kira shi mara lafiya, ya kira duk wanda zaɓe shi matsayin babban mahaukaci. Ba irin zagi da cin mutunci da ba'ad da bai jam'iyyar APC da jagororinta ba. Ya zagi su Ganduje, ya zagi 'yan jam'iyyar ma APC mabiyanta na ƙasa, ba wanda bai zaga ba. Kuma abin da Baba Bola Ahmed Tinubu ya gaya masa shine matuƙar yana sha'awar da jam'iyyar APC, ya je ya zauna da su Ganduje, ya zauna da ministocinmu da muke da su na jihar Kano, ya zauna da shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. To kaga kuwa wannan shi ake kira da hayaki fidda na kogo. Dan shi ba zai iya zuwa ya zauna da waɗannan mutane yana kallon gidansu ba bayan cin mutuncin da ya musu. Saboda haka duk wannan APC jihar Kano ya ce alhamdulillahi, batun dawarsa APC babu ita.